Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Barka da zuwa tashar Ɗan Busa Tech.
Yawwa, barka da.
Wannan shine fannin talk show da muke da shi wanda za mu kirawo baƙo mu tattauna da shi akan wani abu da yake faruwa ko fim ko wani incident dai na rayuwa. Masu kallon da sauraron mu, kun san cewar akwai shirirrika da ake ta yayin su a yanzu. Irin su Jamilun Jidda, su Garwashi da sauransu.
Haka, gaskiya ne.
To akwai wani shiri da muka zo muku da shi ƙayatacce. Wannan shirin sabo ne kuma an zo da sabuwar fikira a cikinsa da sabon tunani. Dan shirin ya shafi masarauta da kuma irin gargajiya da abubuwan da suke faruwa a masarauta ko?
Gargajiyanci haka ko? Gaskiya ne.
Kai ka kasance a location ɗin ɗaukar wannan shirin
Mai suna Amarya a Cikin Kogo.
mai suna Yes, Amarya a Cikin Kogo.
Yes.
Wanda Santalele kamfaninsa ne kuma shi yake ɗaukar nauyin shirin gaba ɗaya.
Gaskiya ne wannan.
Shi ne producer, shi ne director, shi ne komai ma dai na shirin.
Kusan ma dai komai shine a ciki.
To kaɗan ba mu labari yaya ɗaukar ta kasance ta wannan ranar da ka halarci wannan location ɗin, kuma me da me kai witnessing wanda ka ji daɗinsa a wannan location ɗin. Saboda ko a yanzu da muke tattaunawa nan da kai, ka duba yadda ɗimbin masoya masu bibiyar sauran tashoshinmu suke kallon irin tattaunawar da muke da kai, kuma alhamdulillah na san abin zai ƙayatar da su. Don haka hakan zai sa su tara a wannan shirin mai zuwa.
Gaskiya. Insha Allah.
Muna fatan nasara akan wannan shirin.
Allah ya sa mu dace.
To location ɗin, ka gaya min abubuwan da ka ji daɗi a ɓangaren ɗauka da ka je ka tarar, kuma da yadda kuka yi interaction tare da su 'yan wasan shirin da shi mai shirin gaba ɗaya.
Gaskiya dai abubuwan da suka burge ni a gurin nan suna da matuƙar yawa, don sai dai in faɗi wasu taƙaitattu don ba za su zo duka a kaina ba.
Ok, to masha Allah.
Saboda gaskiya mutane sun taru a gurin, wa'yanda na sani da wa'yanda ma ban sani ba, kuma duk mutanen arziki ne.
Alhamdulillah.
Gaskiya an yi abu ya ba da nishaɗi, abu ya yi kyau.
Na.
Kuma ina fatan kamar yadda ya yi kyau a gurina zai yi kyau a gurin al'umma duka gabaki ɗaya.
To alhamdulillah, haka muke fata.
Saboda abubuwa ne wanda aka yi shi na gargajiyanci da masarauta da dai duk wani abu wanda za a ƙara ilimanta daga cikin shirin da muka yi a ciki. Domin waƙa ce muka fitar da ita a gurin, kuma insha Allahu waƙar tana daga cikin shirin fim ɗin Amarya a Cikin Kogo.
Na. Amarya, gaskiya ne.
Insha Allahu. Kuma muna nan muna ta shishshirya ayyukan. Insha Allahu kuma muna roƙon Allah, Allah ya sa aikin nan namu ya karɓu.
To alhamdulillah.
Ya je har inda ba ma tunanin zai je.
Insha Allah zai ji. Insha Allah zai ji.
Eh, to ka ji dai abubuwan da suka burge ni daga ciki.
Saboda gaskiya ne, saboda ko a nan ma da muke tattaunawa akan shirin nan, ka duba ɗimbin masoya da suke ku kasance da wannan shirin na Amarya a Kogo a tashar Santalele TV, wanda shi Santalelen da kansa shi ya ɗauki nauyin shirin, kuma shi ne director, producer, CEO da komai na wannan shirin. Sai mun gan ku akan tashar Santalele TV a cikin shirin Amarya a Kogo.
Da a Cikin Kogo.
Yawa, okay, yes, Amarya a Cikin Kogo, ba Amarya a Kogo ba ne ko Amarya a Cikin Kogo.
Amarya a Cikin Kogo.
Masha Allah, to sai mun gan ku akan tashar tashi, a yi subscribing, a yi liking, a yi comment yadda zai san ɗimbin masoya mun yi kira a gare ku, ku zo ku kalli wannan shirin. Mun gode.
Gaskiya ne.